أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da shiri na musamman tare da manyan baƙi a cikin wannan shirin. Dama gare ni akwai Malam Ibrahim Mai Haja, kuma hagu gare ni akwai Dr. Yakubu Musa, wanda insha Allahu muna fatan za a biyo mu tun farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri. To, akarmakalla, zan fara da ku, Malam Ibrahim Mai Haja, muna so ku gabatar da kanku ga masu kallo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي يفعل ما يشاء ولا يفعل ما يشاء غيره. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Ni sunana Ibrahim Mai Haja a garin Talata Mafara, Zamfara State.
Masha Allah.
Ni ma'aikaci ne na Abdu Gusau Polytechnic Talata Mafara. Ni ne head of department na Maths and Statistics.
Na'am. Muna godiya sosai. To, insha Allahu, Dr. Yakubu Musa, muna so ku gabatar da kanku ga masu kallonmu.
Ni sunana Dr. Yakubu Musa. Kuma ni ɗan garin Talata Mafara ne.
Masha
Amma dai ina aiki a Jami'a Usman Danfodiyo University, Sokoto.
Sokoto kenan.
Ya, ina karantawa a Danfodiyo a Department of Mathematics.
Masha Allah.
In Allah ya yarda. So amma ni a Zamfara nake, a Talata Mafara.
Masha
Amma dai ina aiki ne a Jami'a Usman Danfodiyo University da ke Sokoto a Maths Department.
To, muna godiya sosai insha Allah. Kenan ana dai ta hidima ga al'umma.
Allah ya Amin.
Da fatan Allah ya karɓa. To, Malam Ibrahim Mai Haja, tambayar mu na farko wadda nake so in muku a cikin wannan shirin namu, me ke kawo zaman banza a cikin wannan zamanin da muke?
To, alhamdulillahi allazi yaf'alu ma yasha. Zaman banza shine rashin abin da mutane ko kuma al'umma da za su yi ya amfanar da mutane. Shine ma'ana zaman dirshin ake ce mashi da Hausa. Wannan zaman, abin da ke kawo shi rashin samun tarbiyya tun daga farkon tasowar mutum. A wasu wurare za ka ga ana tarbiyyantar da yaro ya dinga zuwa makaranta tun yana ƙarami.
Sosan gaske.
Tun yana ɗan shekara 4, 5, 6 har dai ƙarshe an ɗora shi bisa hanya ta karatu. Karatu tun na ɓangaren allo, da ya kai wani zamani kuma za a ɗaga shi da nan a mai da shi karatun zamani domin ya amfanar da mutane. To, wannan karatun shi zai jawo mashi abin da zai kasance ya ture shi daga zaman banza. Domin ana tafiya sakandare, tertiary, rashin wannan hanyar da za a bi, karatun allo da kuma wannan karatun na zamani, har zuwa wani bagire, har zuwa tertiary, har zuwa ya zan ya fara aiki yana amfanar da mutane. Kuma wannan karatun yana da ɓangarori da dama: ɓangarorin lafiya, ɓangarorin ƙere-ƙere, ɓangarorin noma da ɓangarorin karantarwa. To, da za a samar da mutum an aza shi ta wannan farki, to lallai zai guje ma zaman banza. A ta wani ɓangare, wasu kuma suna tarbiyyantar da yaransu ta hanyar noma. Tun yaro na ɗan shekara 6 akan tafi da shi gona a gwada mashi yadda zai noma, yadda zai shuka, yadda zai noma, yadda zai kula da abin har ta girma, sannan kuma domin ta amfanar da al'umman da yake ciki. Sannan wasu kuma za a ɗora su ɓangaren kiwo. Za su taso suna kiwon tumaki da awaki har zuwa shanu. Su ma ta nan za su dogara da kansu kuma su amfanar da al'umma da muke tare. Wasu kuma za a ɗora su ɓangaren kasuwanci, ba ɓangaren karatun ba. Za a koya masu sana'a daga farko zuwa tun alewa ake sayo, yake sayarwa, Zuwa ana ɗora mashi yana tahiya har ya kai ga yana da shago, har ya kai yana da international business, yana taya ƙasashe ƙasashe. To wannan rashin shi wannan nizami ɗin da na ambata shi ke kawo zaman banza, shi ke haddasar da shi. Ƙarshe ma mutum ya zan bai da amfani ga al'umma, bai amfanar da kansa, sannan bai amfanar da al'umma. Wannan rashin waɗannan abubuwan tun daga ginin harko har zuwa matakai ɗin da na faɗi, to wannan rashin shi shi ke kawo zaman banza.
To masha Allah, Malam Ibrahim, muna godiya sosai. Dr. Yakubu Musa, kun ji yadda Malam ya mana ƙarin haske. Ban san me za ku ce akan daga cikin abubuwan da suke kawo zaman banza ba.
Eh to, bismillah. Dama dai shi zaman banza akwai abin da ka kawo shi tun daga farko. So da yawa zan magana, duk da yanzu wanga muna magana ne da mu wasu mutane, ba na Najeriya ɗaya ba.
Na'am, wato duniya ce ake.
Duniya ce.
Sosan gaske.
So zaman banza abin da ka kawo shi bai yi rashin ilimi ba. Ko da yaushe idan mutum ya tambaye ni shawara me ya kamata ya yi, so abu na farko da zan ce mai shine ilimi. Baya da za a iya zan cewa mutum mai ilimi ya zama yana zaman banza. Saboda mutum mai ilimi shine zai tunani, shine zai wa wasu tunani, shine zai wa kai ne mafita duniya ma da lahira. So amma da zaran baka da ilimi tun harko, so ko kaga kayi sama, so za ka kawo kunhon gulbi ne. Da ƙarshe zai wuce sai a ga babu komi. So ko ma mi ka shiga ciki, kasuwanci ne kakai, menene kaka yi, da zaran baka da ilimi, to da ƙarshe za ka ga ƙarshen ba zai yi abin gaba. Kana kuma kaka maji cewa in baka da ilimi, na farko akwai wuya ka tarbiyyantar da mutum mai ilimi, balle ya unhwanar da society. So rashin iliminka na farko shi zai zartar da cewa yanzu ɗiyanka ma za su tashi babu ilimin ga.
Na'am, tunda ai shi bai san ma muhimmancin
Bai san ma muhimmanci. Da haka yanzu ko da zaka tashi haka nan, maybe in noma ne, tana yawa kana cikin birni, yanzu ma gari ya cimma gona taka, gwamnati ta yi amfani da ita. So yanzu kaga kenan ba noma.
Ba noma.
Ba noman.
Sosai.
In kasuwanci ne haka, kana buƙatar rubutu, yanzu in ba ka iya rubutu ba ka iya, dole ka yi haya ɗin wani. Yanzu kaga da ƙarshe taya gugurce.
Ma wani abu zai ci a
To yanzu inda case ɗin yake, har dai irin mu society ɗin mu na Najeriya, zaka ga na farko aksarin mu ba mu yi ilimi ba tun daga farko.
Sosan gaske.
Da haka sai zan ɗiyan mu ko da suka taso ba mu ba ilimin muhimmanci ba. To yanzu na farko babu noma, babu wani aikin da za ka yi, da haka mi zai kai ka yanzu? Dole ka zauna.
Ne.
Amma da kana da ilimi, na farko za ka kawo kanka tunani har kawa wani. Na biyu kuma kana iya karatun ga misali wani ya ɗauke ka aiki don ka yi mai aiki.
Tabbas haka ne.
Amma in baka da ilimi, ban sa ran akwai wanda zai iya ɗaukar ka ya ce ka zo ka riƙe mai wasu abubuwa. Za ka ƙarshe dai abin da zai komawa irin sana'o'in gana jan baro, aikin ƙarhi dai a taƙaice. To kuma aikin ƙarhi yana da lokaci.
Shi ma wani lokaci ne Sosai.
Da wannan lokacin ya kai, to sai ka ga yanzu baka iya komi. To ba gare ka case ɗin yake ba, a'a, ga su, ga ɗiyanka yake. Don yanzu baka iya ci da su. Da haka dole su yi mi, dole su zo su zauna. Sai ka ga yanzu mi za su shiga, sai ka ga abubuwa sun fara lalacewa. So kusan wanga shi ka affecting ɗin society ɗin mu yanzu.
Sosan gaske.
Uwayen ba su da abin da za su yi, ba su iya ɗaukar nauyin yaro. Za ka ga yaro na gaya ma uba ne magana saboda bai iya koci da shi. So kuma duk abin da ya kawo haka tun farko rashin ilimin ne.
Wato kuna so ku ce, dokta, in na fahimta, hatta da rishin jituwa da akwai tsakanin ɗa da uba, wani lokaci rashin kulawan mahaifi da ɗa yana iya sabbaba shi.
Lalle lalle shi ka kawo shi ma. Don za ka ga mu a society ɗin da muke ciki, za ka ga duk yaran da za ka ga suna zaman banza, waɗannan su ne da ƙarshe za su iya koma area boys ko kuma waɗanda suka addabi mutane.
Sosan gaske.
Za ka ga da ƙarshe haka nan za su koma.
Za su hakayi mutanen unguwa.
To amma da za ka bincika ka gani cikinsu, za ka bi su guda guda, in su kai mutum 10, za ka ga da kyar za ka samu guda mai ilimi cikinsu.
Allah.
Da yana da ilimin, da ban sa ran zai tsaya ba zai zauna ba.
Da ba zai zauna cikin
So kaga me ke kawo zaman banza a taƙaice?
Rashin ilimi.
Kaga in summary, rashin ilimi ke. So ni abin da zan iya cewa kenan.
To masha Allahu, Malam Ibrahim.
Duk da akwai abin da ya kamata in dan kara da shi. In ce ilimi, duk da mu muna ilimin zamani ne, to in ni ce ilimi ina ne tsakanin na Addini Da kuma na boko wanda muka sani.
Bismillah. da kuma na boko.
So in ce ilimi, dama waɗanda duk ilimi guda biyu, duk wanda ka yi cikin su, so Allah yadda za ka ga baka zan cikin masu zaman banza ba.
Tabbas haka ne.
Amma da zaran baka yi ko guda daga cikin su ba, to da ƙarshe mahi yawa dai waɗanda ba su yi ilimi ba, to za ka ga su cikin masu zaman banza.
Na'am. To masha Allahu, Dr. Yakubu Musa, muna godiya sosai. Malam Ibrahim Mai Haja, ban san ko akwai abin da za ku ɗan ƙara mana da shi ba bisa dalilan da suke kawo zaman banza kafin mu je tambaya ta gaba.
Alai hakikanin gaskiya, ilimi shine ƙashin bayan komi na rayuwa. Dan da zarar mutum na da ilimi, kamar yadda dakta ya ce, to ya wuce wurin. A Hausa an ce ya wuce wuri, ya gama da komi.
Na'am. Ya yi maganin matsala.
Ya yi maganin komi. Tarbiyya ce zai same ta kuma ya tarbiyyantar da mutane.
Kuma aikin yin ma za a samu.
Za a samu aiki kuma amfanar da kanshi, kuma ya amfanar da iyalansa, ya amfanar da al'umma baki ɗaya. Hakikanin gaskiya, ilimi na zamani da na addini, duka kowane irin ilimi na, ko da na noma ne kana da ilimin. Ilimi dai, abin da ilimi shine rashin shi shi ke kawo.
Na'am, wato duk waɗancan abubuwan da kuka zano suna samun
na danganta da ilimi, sai da ilimi ake yin su. Kasuwanci bai yiwuwa sai da ilimi, noma bai yiwuwa sai da ilimi, kiwo bai yiwuwa sai da ilimi.
Sai da ilimi.
Zaman rayuwa ma, addini da muke yi, in ba ilimi bai yiwuwa.
Tabbas haka ne.
Yawwa, samun duniya da lafiya sai da ilimi.
To muna godiya sosai. A dokta, sai tambaya ta biyu da nake son yi muku: waɗanne irin matsaloli ne zaman banza yake sabbaba ma al'umma?
Shi zaman banza yana ɗauke da abubuwa da yawa. Kuma kusan duk society yana ɗanɗana zahin wannan zaman banza da samarin mu kai. Idan ka diba, zaman banza yana iya kawo sata. Yana iya kawo, za ka ga yaro ya zan area boys.
Abin da shaye-shaye kenan.
Ya yi terrorizing ɗin duk shiya gaba ɗaya, ya zan cewa ba kowa bai da kwanciyar hankali, kuma ya zan cewa magana za ta yi wuya saboda mi? Saboda tana yawa ɗan ɗan makwabcinka ne.
Sosai.
Yana kawo shaye-shaye, don in ka cika zaman banza za ka ji ya kamata ka samu wata sabga da za ka yi. Da haka sai ka ga ka ɗan fara ɗan taba, da ƙarshe sai ka ga ya kamata ma dai ka kau da hankalinka ko da kana samun kwanciyar hankali.
Saboda ana cikin damuwa yanzu. mutum
Saboda ana cikin damuwa. Tana yiwuwa ka buga, ka buga, baka samu abin da za ka ci ba. So yanzu bari ma ka kau da kan hankalinka, ko da kana samun abin ga. Wani kuma za ka ga ƙwayoyi ne zai sha, ya ga tun da sahe har dare, saboda ɗaya ya samu kwanciyar hankali. To kuma da ya tashi da daddare nan, yanzu zai ga to me ya kamata ya yi.
Ya Allah.
Da haka yanzu da wani zai wuce, to takaici zai bashi, zai ji wancan cikin kaza ko kuma ji so yanzu yana iya tunanin waɗannan abubuwan duk na iya ta taho mai, sai ya ji yanzu yana iya komi fa. So waɗanga abubuwan a taƙaice suna su an natijojin da zaman banza ka iya kawo.
Na'am. To masha Allah, Dr. Musa, Dr. Yakubu Musa, muna godiya sosai.
Duk da nace natijoji kawo wani kawo wani abu ne, So kamar su a matsalolin da zaman banza ka kawo.
Kun koma kun yi larabci. Na'am. To masha Allah.
Insha Allah.
Malam Ibrahim Musa Mai Haja, kun dai ji tambayin da nan ma dokta, shine kaman wani irin matsaloli ne zaman banza yake ɗauke da su? Na'am.
Zaman banza yana ɗauke da abubuwa da yawa. Kamar shaye-shaye da dakta ya ɗambata, sace-sace da kuma ɓata yara al'umma.
Wanda in muka diba a kusan a nahiyar mu, mafi yawancin matasa suna huskanta wannan matsalan.
Waɗanda ke zaman banza suna iya jawo wasu waɗanda ke ma aiki su mai da su masu zaman banza.
Ya Allah.
Kuma suna iya lalata yara mata ƙanana, kaga ana ta raping ɗin mata, wato ana ta masu yaɗe.
Ya Allah.
Yana kawowa. Sannan wannan sace-sacen da ake Zamfara, zaman banza yana haddasa shi. Domin su waɗanda ke wannan aikin suna son su ji daɗi ne, babu hanyar da za su ji, sai su sace mutum su ce sai an ba su kuɗi. Sace-sacen shanu da ake yi, wannan zaman banza shi ya haifar da shi. Kashe-kashen mutane da ake yi, zaman banza ya kawo shi. Sare-sare da bin 'yan siyasa su masu aiki, wanda aikin nan bai da amfani ga al'umma, bai da amfani ga society.
Duk zaman banza ya kawo shi. Da suna da aikin yi, ba za su yi wa'annan ayyukan ba na sare-sare da kashe-kashe. Zaman banza yana da abubuwa da yawa kamar da na faɗa maka, da za a yi ta bayaninsu, to duk wanda zai maka bayaninsu zai daɗe yana bayaninsu.
Na'am, wato dai duk abin da zai biyo bayan zaman banza wani abu ne mummuna.
Mummunan abu.
Ba abu ne da al'umma za ta amfanuwa da shi ba.
wanda al'umma ba ta so ne, Addini bai so ne, su kansu uwayen waɗannan mutane ba su son su.
Na'am.
Kowa bai son wannan abu, don domin kowa sai ya samu sakamako. Shi yasa ake cewa in za a ba da tarbiyya, ka bayar duk kowa da kowa, da ɗiyanka da waɗanda ba naka ba. Ka zamo mai horo da alheri da hani da mugun aiki. Wannan shi zai kawo mana nasara ga dukkan lamuran mu, kuma shi zai hana wannan illolin na zaman banza.
Na'am. To muna godiya sosai, Malam Ibrahim Mai Haja. Dr. Yakubu, insha Allah zan komo wajen ku kenan, tunda mun je waɗansu daga cikin matsalolin da zaman banza yake tattare da su. To yanzu waɗanne hanyoyi ya kamata mu bi saboda magance waɗannan magance zaman banza?
Akwai hanyoyi da yawa. Duk da hanyoyin kusan makarantu na da nasu. Duk da tun farko gida na da nashi.
Gida karon farko daga cikin gida.
Karon farko Gida na da nashi. Makaranta na da nata. Society na da nashi. Dan ita gwamnati tana da nata. So in za mu ɗauki waɗanga abubuwan, abubuwa ne masu tsawo.
Sosan gaske.
Amma da za mu takaita mu yi in summary. Misali, ana maganin zaman banza, misali gwamnati tana rage shi sosai. Idan gwamnati ta tashi. Akwai hanyoyin maganin zaman banza. Misali, a mu a society ɗin da muke ciki, karatu biyu ne. Ko dai kana karatun addini ko kana karatun boko.
Sosan gaske. Boko, na'am.
Duk ilimi ne.
Sosan gaske.
To akwai wasu abubuwa a society ɗin mu waɗanda ka haifar da wannan. Usually talauci na kawo wannan tun farko. Sai ya zan cewa yara ko kuma uwayen yara sun kasa ɗaukan nauyinsu wajen karatu. So kaga da gwamnati za ta iya tallafa ta nan. Ta ɗan dinga bi, ana cewa karatu irin wuraren da muke ana cewa karatu kyauta. Amma indirectly ne kyauta, amma ba kyauta yake ba.
Ba kyauta yake ba.
Ba kyauta yake ba.
Kamar ana da kiran shi kyauta ne.
Saboda muna da Muna da yawa waɗanda ke cikin yaro zaka ga yana cikin primary school, amma uba ne bai iya ɗaukan secondary school, amma uba ne bai iya ɗaukan nauyin ci da shi. Da haka dole yaro ya gwabce ya kuma ya nemi abincin da ya ci.
Ya Allah.
So kaga wanga da ƙarshe dole ya dawo ya zauna da ƙarshe. Na biyu, in ka ƙara secondary school, kana buƙatar ka tafi wata higher institution. To higher institutions sai da kuɗi. To kuma babu kuɗin ga akwai yadda za ka yi, so kaga ba yadda za ka yi.
Babu yadda za
So wani ko da yake zaman banzan ba ya zaɓi haka nan ba ne, a yanayi ya taho mai ne haka nan, dole ya shiga ciki. Kana akwai wani system wanda ya kamata a ce irin gwamnati ta yi. Misali, wasu wurare za ka ga, misali mu a wuraren da muke, za ka ga karatun addini in ba ka yi shi ne a matakin tsari na karatun boko ba, so ba ɗauki kayi karatu ba. Amma na san akwai wurare da yawa waɗanda suna hitar da suna hitar da masana ta gefen addini, kuma waɗannan da za a ce za a dinga ɗaukar su aiki ko kuma a samar da wani hanyar ta ingantar da karatun.
Suna itibarin shi suna
In an ka ingantar da karatu, duk da akwai lokacin gwamnati lokacin ta Goodluck a Najeriya, na san ta yi wanga ta mai da wasu wurare haka almajiri school waɗanda ta yi, amma almajiri school sai zan cewa buƙatar bata biya ba, saboda mi? Wannan karatun da an kaso a yi magani ai bai magantu ba. So ya kamata a ce a koma system ɗin, misali in mutum na da makaranta allo wadda muka sani, to sai a yi mata tsari, akwai shi malamin ya zan cewa yanzu yana aikin gwamnati ne.
Na'am, gwamnati ta bashi albashi.
Kuma Ta bashi albashi. Yana da ɗalibai waɗanda ka karantawa wurin, su ma a ɗauke su aiki. Kana kuma yanzu suna hitar da 'yan primary, suna hitar da 'yan secondary school. Kana ma na ana diploma wurin, ana ba mutane karatu addini na, sai zan su ma they are part of waɗanda gwamnati ka iya ɗauka aiki, saboda mi?
Sosan gaske.
Sun karanci addini. The same abu ne za ka koya in ka tafi ko dai secondary school ta Arabic ko kuma jami'a ta Arabic. Duk abu guda ne za ka karatu. To waɗanda sun karance shi, so amma sai ka ga su da sun karanci wanga abun, sai zan ba a ba su consideration ba.
Za ka ga mutum dai ma dama ba wa makarantar gwamnatin ya yi ba.
Dama da ba wannan makaranta ya ta bi wannan tsarin ba, to still bai yi karatu ba, kuma gwamnati ba za ta ɗauke shi aiki ba. Kuma lalle kowa ya sani Irin system ɗin na Najeriya, kowa ya san cewa irin waɗannan makarantu lalle su yi karatu.
Sosan gaske.
Kuma suna iya karantarwa.
Su ne.
Wasu ma daga cikin waɗanda ka tafiya jami'a da suna koma gare su ne su yi karatu.
Sai sun komo, na'am, tabbas.
So kaga da za a ce ayi wannan, so kaga da wannan wani abu ne wanda ya rage, an ɗan rage wasu abubuwa. Sai kuma society, misali, ina yi ne in summary saboda time.
Kamar A taƙaice kenan.
Sai society, su society misali.
In kuka ce society, muna so mu san da Hausa kasance.
Yawa, in kawan misali mutanen da a gare mu. Misali, mu yanzu misali a Zamfara misali da nake, a garin da nake, Talatan Mafara. To kaga wannan society, Mutanen wannan garin su nukan da society.
Mutanen wannan garin.
So kaga su ma suna making the impact. Misali zan baka, yanzu akwai masu hali da yawa. Yanzu masu halin ga wani tunani sun kai na taimaka ma wasu na ƙasa don su kai da su. Idan suka yi tabbatunsu, to za ka ga wanga abin ya taho.
Dole wannan zaman banza Sai ya biyo,
Dole wannan zaman banza yayi. A wasu wurare na san cewa masu kuɗi da waɗanda manyan 'yan boko suna da foundations waɗanda suna ɗaukar responsibility ɗin ɗalibai na karatu, especially waɗanda ba su da hali. So sai ka ga society ko da ya tashi, ya tashi cikin ilimi. Sai ka ga ma kamin ka lalaba ma wanda zai ma abu, kowa yana makaranta.
Na'am, sai ya zamanto waton al'umman kowa ya muhimmantar da
Kowa ya muhimmantar da abin ga. So kaga a society kenan, mutanen da adda arziki da waɗanda adda dama, su ma akwai contribution da ya kamata su bai don maganin wannan abin ga. So kaga in ba su bai da shi ba, su ma sun taimaka wajen me, wajen wannan abin. To a society da muke ciki, sai ya zan cewa masu kuɗin mu da manyan 'yan boko ba su damu da wannan ba. Kowa ya damu ne da da Kanshi da kuma yaran shi.
Da kanshi kawai. To masha Allah, dokta, muna godiya. Kasantuwar ana ɗaga mana hannu, lokacin hutun takaitaccen lokaci yayi, wanda in muka dawo insha Allah za mu ɗora. Masu kallon mu masu daraja, da fatan shirin yana ƙayatar da ku. Kamar yadda na faɗi muku, wannan shiri ne na musamman inda muke tare da Malam Ibrahim Maihaja da kuma Dr. Yakubu Musa. Sai a kasance tare da mu insha Allah. To masha Allahu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu dokta, kamar yadda kun ɗauko mana jawabi, to kuma zan so in koma wajen Malam Ibrahim domin su ma su faɗi nasu ra'ayi a ciki. Malam Ibrahim, kun je tambayan da na yi ma dokta, wato waɗanne hanyoyi ya kamata mu bi wajen magance zaman banza a cikin al'ummanmu, wanda dokta ya yi mana ishara daga akan abu biyu, wato ya zamanto gwamnati ta ɗauki ita matakin da ya kamace ta, kuma masu kuɗin unguwa su masu ba da tasu gudunmuwa. Ban san me za ku ƙara mana ba.
To alhamdulillah. Shi zaman banza da za a magance shi, kamar yadda ni ce, tun daga gida ake fara gini. Ma'ana idan aka sa yaro makarantar allo, so da yawa society ɗinmu yana tura mutane karatun allo wani gari. Idan aka je can wajen karatun, in ba a samu karatun ba, sai a koma ana zaman banza, ko kuma a koma abin ga.
Ya Wato an bi hanya mai kyawu, sai kuma aka goce.
Sai a gwauce ta. Saboda a can da malamai su ke ci da mutane. Kamar in ka diba wani society, su malamai su ne ke da arziki.
Sosan gaske.
Mutanen gari ko waje ɗan kasuwanci ne zai zo ya kawo wani abu. Allah jikan malam, ga wannan, ai mana addu'a. To wa'annan abubuwan da ake tarawa shi zai ciyar da wa'annan yaran, ya ba su abinci kuma a ba su karatu. A wasu kuma wurare za ka ga uwayen yara da suka tura su za su kai irin buhunan abinci wurin. Kana da yaro biyu, to za ka kai buhu biyu duk wata kila. To wannan shi zai sa a san an samu kula da yaran ba tare da sun zamo ba sun bi mutanen da ba su da abin ga, sun rikide sun koma mutanen banza. To idan aka samar da wannan, tabbas yara za su samu karatu, wanda shine ginshiƙin maganin zaman banza. Sannan da tarbiyyar da za su samu dama, in hanji na da yunwa, komi yana iya haddasawa.
Komi yana faruwa, na'am.
Komi yana iya haddasawa. Su kuma al'umma ya kamata su san suna da haƙƙi da za su kula da tarbiyyar mutane.
Na'am, wato Malam Ibrahim, da kuka yi ishara akan tun gida, su uwaye kenan, gudunmuwa na farko da za su badawa shine zamanto Ɗiyansu sun sa su a hanyar neman ilimi.
Neman ilimi, sannan kuma su kula da ci da su.
Kuma su
Ba wai su sake su haka nan ba kamar tumaki.
Na'am, kamar yadda za ku ga mutanen mu, za a ce ma yaro ya je makaranta, ba a bibiyan shi yana zuwa ko bai zuwa.
Shikenan wa. Bai zuwa ko yana zuwa. Da in ba a bashi abinci ba, ko da makarantar boko an ka tura yaro, in babu abincin da za a ci da zai ci, to lalle ba zai je makarantar nan ba. Zai ga gidajen masu hali ya rinka laɓewa ne, yana ɗan yi masu ɗan aikace aikace, yana cin abinci.
Ya Allah.
Alhali ba makaranta ya ka tafi ba. To idan uwaye za su magance wannan ciwon na kula da hakkin da Allah ya aza musu na ci da ɗiyansu da ba su ilimi, to za a magance shi ta wannan ɓangaren. Abu na biyu, su kuma al'umma, ma'ana society, kamar yadda dakta yake cewa, al'ummar da annan al'umma su rinka kula da me sun kai kuma me za su yi gaba.
Me a haƙƙin al'umma.
Yawa, me a haƙƙin al'umma gare su. Za ka ga mutane, za ka gani ko 'yan siyasa ɗin za su to suna neman a tsaye da su siyasa, alhali ba su wa al'umma komai ba. Kamar irin wannan almajiri school ɗin da an kai, ba gwamnati ba, al'umma suna iya samar da ita.
Sosan gaske.
Al'umma su samar da karatun kuma su ciyar da mutanen.
Suna.
Yawa, ko da ta hanyar zakkarsu da suke tawa. Yawa, dan ana an san zakka da yawa. Ko gwamnati na iya amfani da wannan zakkar a rinka samun makarantun allo, ana ciyar da su, ana samar da karatu. Bangaren kuma shi boko, akwai abin da suke ce ma free education. Can da ana yi ne a primary school, secondary school, har tertiary school. To yanzu al'amarin ya lalace gaba ɗaya. Ko da an ce maka makaranta ce wadda ake yi kyauta, to za ka isko ana biyan kuɗi. Yana biyan kuɗi na yara ɗin. To za ka isko mutanenmu akwai mai yaro 20, 30. Wani ma yana da fiye da haka nan, bai da kuɗin da zai sa ya biya musu, ko da na PTA na da ake baiwa. Wanda akwai kuɗin da ake baiwa PTA, za ka gan shi 1,500. Kana da yaro 30, kaga 1,500 sau 30, kaga ya kama kusan ya yi salary ɗin wani ma.
Kuɗi ne da yawa.
Wanda yake salary a Najeriya za ka isko 18,000 na, wanda yake 18,000 ɗin nan iya kasu sai buhun shinkafa.
Kuɗi wajen dubu sittin fa. A wannan lokacin ba za su Ba za su
Ba za su yi ba. To da haka dole na sai al'umma da gwamnati ita ta kula da irin wannan. Domin idan yara sun ka samu tarbiyya, duka al'ummar da a wurin za su amfana.
Al'umman za su amfana da su sosai.
Za su amfana. To amma dole na gwamnati ta zan wannan free education din, ko da ba ta iya yi shi duk duka, sai ta samar da wasu makarantu da ce su wannan makarantun su ana yin su kyauta, wannan kuma ana biya. Kaga wanda bai da ƙarfin ya biya sai ya dawo nan na ƙasa ya yi amfani da shi, kuma shi ma zai ba da natija.
Sai ya zo sai shi Sosan gaske.
Yawa, wannan game ga gwamnati kenan, ta ciyar, ta ɗauki nauyi, ta ba da littattafai, ta kayan makaranta. Don akwai abubuwan da za a yi. Muna da dukiyar, muna da arzikin da za mu ba mutane ilimi kyauta.
Za a iya.
Da ma ba su littattafai, da ma ba su uniform, kai har da ba su kwai a dafa masu, domin su samu kwakwalwarsu ta yi ƙarfin samar da nazari. Wannan ɓangaren gwamnati kenan. Su kuma al'umma, kamar da nace, me suka yi kuma me za su yi? Su kula da wannan. Idan mutum ya zo ce yana son a zaɓe shi wani abu, to sai a diba me yayi kuma me zai iya yi nan gaba. Shi zai sa me a maganin wannan zaman banza din.
To masha Allahu, Malam Ibrahim Mai Haja, muna godiya sosai da wannan. To dokta, sai tambayan mu ta gaba, waɗanne shawarwari za a ba matasa saboda gudantan zaman banzan? Tunda matasa kusan su ne ginshiƙin al'umma. Suna da buƙatar kullum a zan ba su shawarwari.
Haka ne. Wato abubuwa ne masu yawa. Kuma wani bi in ka cimma wani level, to sai ya zan cewa ka kasa kaiwa yadda aka son ka kai, saboda dama ka riga ka baro wani abu tun farko. So wani bi duk dai abubuwan idan muka zaizayo, abu guda ne za mu cewa akwai wani abu da wasu small scale business, kamar 'yan ƙananan sana'o'i. To kuma 'yan ƙananan sana'o'in ga suna tasiri ne ga mutanen da horko ba su yi karatu ba. Although mu a Najeriya yanzu ma ko su wanda ya karatu ya samu
Zai yi su.
Zai iya yin su.
Sosai.
Saboda misali za ka ga mutum na sai da shayi ƙofar gidanka, amma ya hi mai gidan kuɗi, shi daga aikin gwamnati.
Na'am.
So a Najeriya kana samun haka nan.
Ya Allah.
Da ƙarshe ma za ka ga mai gidan ga mai shayin yana aikin gwamnati, amma ga mai shayi zai dinga cin bashi.
Yake cin
So kaga waɗannan duk small scale business ne.
Allah.
To akwai yadda ya kamata, although na san gwamnati tana ƙoƙari ta kawo su wani bi, amma sai ya zan ba cikin tsari ba.
Sosai. Mhm. Na'am.
Waɗannan small scale business ɗin su ya kamata a ce su matasa sun ba muhimmanci.
Na'am.
Ba ma matasa waɗanda a zaune gari banza ko ba su da aikin yi, har masu aikin yin ma.
Na'am.
Saboda in ka fara kaɗan wani bi, sai ka ga daga kaɗan ɗin nan ka yi sama.
Ah, sosai gaske.
So ni shawarar da zan bayar da su samari, ya kamata a ce kar su rena sana'a.
Sosai, wanda shine asalin mushkilan da mafi yawanci.
Ya kar su rena sana'a, kuma kar su dogara da aikin gwamnati.
Mhm. Na'am.
Yanzu kusan aikin gwamnati ya fara kaiwa ga idan zan ce a Zamfara, in ina ga magana, mutanen Zamfara sun san cewa yanzu aikin gwamnati ba mahita bace gare su.
Na'am. Ya na'am.
Saboda za ka ga mutum magidanci da ɗaya maybe huɗu ko biyar ana ba shi 10,000.
Na'am.
So kaga ban sa ran cewa 10,000 za su iya isar ka. So dole dai sai mutum ya buɗe tunani ne ya dawo ya yi wata sana'a wadda zai samu ya samu ya hitar da kai ne kuma ya hitar da ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Mhm.
So su ma samarin abin da zan ba su shawara cewa ka a rena sana'a duk yadda take, a ɗan fara.
Na'am. Sosai.
Ka wuce wani level, to yanzu wani haka son ka cimma. To kuma kakkamanci cewa za ka yi iyali nan gaba, kuma suna da buƙata da kai.
Mhm. Na'am.
Na farko ka ɗauki nauyin ita matar taka, na biyu kuma ka ɗauki nauyin ɗayan da haka sa ranka haihuwa.
Sosan gaske. Na'am.
So kaga dole ya zan cewa kana da wani abu da za ka yi.
Tabbas.
To ka fara tunanin cewa ya kamata a ce yanzu kana da wata sana'ar da ka riƙe.
Mhm. Na'am.
Tunda ba ka yi karatun da gwamnati za ta ɗaukar ka aiki ba, ko kuma za ka samu aiki wani, to sai ka nemi duk yadda sana'a take.
Na'am. Mhm. Na'am.
Na san wasu lokuta za ka ga gwamnati ta taho tana akwai wasu workshops da za ta organizing, na misali za a koya ma faci ko sana'a aski ko wasu abubuwa masu kama da haka, ko kafinta ko wani abu mai kama da haka nan.
Na'am. Na'am, ko abin da ya shafi kafinta da Na'am.
To amma zai da ƙarshe sai ka ga abin ya koma siyasa, sai ya zan waɗanda aka targeting ɗin ba su abin ya tai gare su ba.
Mhm. Na'am. Wannan kusan zan iya ce mushkilan da ake ta fama da ita kenan.
Ita aka fama da ita ai.
Mhm.
Sai ya zan cewa an yi creating ɗin wani abu wanda da muhimmanci, amma sai ya zan cewa wasu sun shigo duk sun lalata.
Mhm.
Sai ya zan cewa waɗanda abu natija waɗanda abun ya koma ma ba su ya kamata ya koma ba.
Na'am. Ba su ya kamata su gama tabbas haka ne.
To da a ce gwamnati za ta yi wanga abu ga su samarin, to samari ina ba su shawarar cewa da waɗannan abubuwan da suka gani mahita ce sosai.
Mhm. Na'am. Na'am. Sosai, komi zama aiki ɗan ƙanƙani.
Komi zama ne ɗan ƙarami. Saboda ni na san nan akwai waɗanda na sani mun tashi tare da su, za ka ga mutum hwaci ya kai.
Na'am. Sosai.
Amma yanzu yana da abubuwan da baka da.
Sosai.
Kuma daga faci.
Na'am.
Wani za ka ga shayi ya kai amma yana abun da baka yi.
Sosai.
So kaga kaɗan kaɗan ne farawa. Da ƙarshe sai ka ga mutum na hwaci, sai ka ga ya koma sai da tayoyi.
Sosai. Sosai.
Daga sai da tayoyi sai ka ga yanzu dila yanzu.
Sai ya zama dila zai zama. Ya, na'am.
Kamin ka gane sai ka ga ya mai aikin gwamnati ya shige cikin aljihu ne. Tana yawa ma shi zai ɗaukar nan gaba mai aikin gwamnati.
Sosan gaske. Tabbas haka ne.
So waɗanda abubuwan ne. So akwai future idan mutum ya tsaya ya tunani.
Na'am. Mhm.
So su samari su gane cewa ko da duk da kake yanzu haka nan baka da aiki ko kuma kana zama, to kana da future, amma kai za ka samu makanka da ita wani bi.
Sosan gaske.
Dan taimakon da haka buƙata bai da yawa.
Mhm.
Amma ka gane cewa kai za ka samu makanka da abu, ka yunkura ka gani. In ka yunkura to za ka ga Allah ya taimake ka ga wannan abu.
Sosan gaske. Dokta, muna godiya sosai Dokta Yakubu Musa da wannan shawara.
So abun da zan cewa kenan.
Da fatan matasa za su yi amfani da wannan. Malam Ibrahim, za mu koma wajen ku. Ban san waɗanne irin shawarwari za ku ba matasa ba saboda magance matsalolin zaman banza kenan.
Masha Allah.
Na'am.
Zan iya ba su shawarwari tun daga farkonsu yadda abubuwan ka tasowa kamar yadda na fara.
Na'am. Na'am.
Za su samar da tsari ga kansu na awar da aka gare mu 24.
Na'am. Na'am.
Idan sun yi mata linzami.
Na'am.
Wannan awa na karatu.
Na'am.
Wannan awa na sauraron karatu.
Na'am.
Misali, wa'annan kuma na small scale business kamar yadda Dakta ya ce.
Mhm.
Dan business sai da wannan da wannan.
Na'am.
Kana iya zuwa baka da aiki kai attaching kanka ga mai ƙere-ƙere haka. Ka iya ƙere-ƙere ko ka iya kafinta ko ka iya gyaran mashin ko ka iya talla shaguna, ka je ka anshi kaya, ka je ka sayar, ka dawo da abubuwan.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Duka wannan, ko ka iya sayar da ruwa bisa titi da sauransu.
Na'am.
Eh, amma wannan kuma yana ɗan buƙatar Tarbiyyar da ka samu gida. Dan wani ya baka kayan shi baka dawo ba, gobe ba zai baka ba.
Wato yana da bukatan sai an gama da amana Na'am.
Sai an gama da amana. Domin akwai mutanen da za su iya baka kaya ka je ka sai suwa.
Na'am.
Kamar ni na dan zama Kano, na san yadda ake yi.
Na'am.
Za ka je baka da kokobo, wani ya kai ka attaching ɗinka da wani, a baka kaya kana kewaya kana saiwa. Bari sai yayi ka dawo, abin da ka samu ka cire ya amfane ka da kai da ma uwayenka, ka je ka dan tallafa musu.
Masha.
Wannan yana kawo, wannan shawara ce ga su matasa.
Na'am.
Sannan kuma a ɓangaren ita gwamnati, na san ta samar da a kowane makaranta yanzu akwai wani abu da suke ce ma entrepreneurship, wanda yake gwamnati ta kirkiro shi domin ko da akwai wanda in sun ƙara karatun za su koma zaune ba su da aiki.
Na'am. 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 Na'am.
Yawwa, to waɗannan abubuwan akwai koyan teloli, koyan yin omo, sabulu da sauransu.
Na'am. Na'am.
To gwamnati tana ƙarfafawa nan nan a makarantu ma, don domin za ka isko wasu mutane sun ƙara karatun amma sun komo ga kwalin sun aji.
Sosan gaske. Na'am.
Eh, an sa certificate ɗin, amma kuma ba aiki.
Ga an amshi certificate ɗin, amma dai kuma ba da aiki.
Eh, kuma ga iyali, ana son a yi iyali.
Na'am.
Za ka isko mutum sama da shekara 35 bai iya yin makanshi aure.
Na'am. Ya Allah.
Eh, kuma ya cancanci a ce yana da iyali. To saboda idan ya dogara da karatun ɗaya zai yi, bai da irin wannan abu da gwamnati take son a yi na entrepreneurship ɗin.
Sosan gaske. Na'am.
Eh, wato a rinka yin ayyuka na ɗaukar kanka, sana'a ta ɗaukar kanka.
Na'am.
To wannan idan aka yi wannan ita a ɓangaren gwamnati, to za a yi maganin zaman banza ɗin. Shawara kuma ce ga su matasa.
Na'am.
Sannan irin tallafin da ake baiwa, gwamnati ke ba tallafi irin mata da yara ɗin irin su haka.
Na'am. Na'am.
Eh, to gwamnati ta kasance tana ba da wannan tallafin domin su samar da jari.
Na'am.
Kuma hanyoyin da za a bi na ba da tallafin, domin idan gwamnati ta ce za ta ba da wannan tallafin, za ka ga masu ƙarfi ne za su zo su anshi.
Na'am. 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 Wato dai abin da ma yake ko matashi ma ya yi ƙoƙari ya samu tsayuwa da kanshi, ya daina tunanin ma gwamnati za ta yi mai, tunda masu ƙarfi ke ƙwacewa.
Ya samu tsayuwa da kai ne. Eh, masu ƙarfi ne. A ita gwamnati akwai hanyoyin da za ta yi ta ba da su su kai ga marasa ƙarfin.
Na'am. Na'am.
Yawwa, idan dama gwamnati tana da ɗaukar rakwadin duk abin da aka gare ka in kana ma'aikaci da abin ga, kuma ta san a unguwa sun san waɗanda adda hali. Eh, kuma sun san waɗanda ba su da hali.
Sosan gaske.
To idan aka ba da tallafin ko da kaɗan na 5,000, ya isa yaro ya je ya sai da fiye wata da abin ga ya ɗauke kai ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana iya bashi 5,000 a ce nan da shekara ɗaya idan muka ga ka ƙara, to za mu ƙara ka sama.
Na'am.
To in ta bi wannan matakan, ko kuma ta ce idan aka baka jarin kai, to za mu ma biya ma kujerar Makka.
Na'am. Allah Allah.
Eh, mutum zai tashi ya yi ƙoƙari iyakayinsa, ya ga ce ma ai ba ma wai bai bari kuɗin su lalace, ƙoƙarin yake harara kujerar Makka.
Kaga ko mutum dole zai mai da hankali sosai, zai jajirce. Shi yanzu hatta ma riba in ya samu ya san yadda zai manage sosan gaske.
Ya san zai yi manajin ɗinta. Yawwa, su kuma al'umma su ma na gari, su ma akwai rawar da za su gudanarwa a tallafa ma waɗannan abin gaɗin.
Tabbas.
Su matasa za su iya, mutanen suna baɗarsu da su yi musu wani aiki, sai su ce a'a, mu da ma sai wannan ta zo kuka kaka baɗan mu, amma in bata zo ba mu maganin ka me kai yi mana na tallafi mu samar da abin ga.
Na'am. Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Su da kansu su san cewa idan mutum ya zo ya ce masu yana buƙatar, su ce a'a, baka tallafa mana ba, rayuwar mu mun ka samu abin ga.
Na'am.
To idan su mayannan manyan sun ga haka, to za su bi hanyar da za a ga a warware waɗannan matsalolin.
A warware wancan matsala. Na'am, sosai.
Wannan dai kowa na da rawa da zai taka, uwaye, gwamnati da al'ummar da muke tare da su.
Na'am. Na'am. Musamman al'umma unguwa, in ka duba shi mai kuɗi da ya yi tunani ya kama ma matasan da suke zaman banza unguwan shi, to unguwar za ta zama tashi ne, kuma bai da haufi a kan za a kawo mishi hari.
Sun zan nashi ta dan tashi, bai da haufi. Kuma suna gani su waɗannan mutanen suna ganin cewa za su wuce matasan ko kallon su ba su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, sakamakon ba su taimaka musu ba.
Na'am.
Da sun tallafa musu, da Alhaji ya zo za a ce Allah Allah jikan Alhaji, Allah ya gafarta mu Alhaji, za su ko wani abu zai samu gida ne ko gobara ko wani abu, za ka ga an yi tunturundo, an yi tunturundo.
Na'am. Kafin a ce kwabo sun zo. Na'am.
Wannan shawara ce ga matasa su san da sanin wane ne za su bi, wane ne ke son su.
Na'am. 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 To masha Allahu, Malam Ibrahim, muna godiya sosai da wannan gudunmuwan taku.
A Dokta, kun dai ji ƙarin bayani da Malam Ibrahim ya yi.
Lalle na ji.
A kasantuwan kun ce matsalan tana da faɗi.
Eh,
Gaskiya matasa suna da buƙatan dole sai an zaburar da su wajen tsayuwa.
Akwai abun da na manci ban dan faɗi ba.
Na'am.
Saboda mun dan faro bayani, shi yasa nace bayanin na da tsawo.
Sosan gaske.
Wani bi sai mun dan yi mai rassa.
Na'am.
Saboda zaman banza mu a Najeriya to yana iya zama har gama mutanen da suka yi ilimi.
Sosai. To fa, mutum ya yi ilimin kuma.
Saboda na farko idan ka yi ilimi kuma babu aikin yi, da ƙarshe To kuma shi wanda ya ilimi idan bai samu aikin yi ba, to in zai abu ko da ɓarna ce, ta himu ne.
To an samu matsala. To Tashi mai haɗari ce.
Mai haɗari ce.
Na'am.
So ni idan zan bai da shawara, saboda kusan ni yanzu kusan duk cikin ɗaliban waɗanda suka neme ni shawara kan wasu abubuwa, to abin da guda zan ce musu, idan suna karatu, to su yi karatu ne saboda su hita daga cikin jahilci. Kana su dinga tunanin yadda za su yi su samu ma kansu wani abu, amma ba aikin gwamnati ba.
Ba don su yi karatu gwamnati ta ba su aiki ba.
Saboda yanzu kusan mutane idan suna karatu a Najeriya, za ka ga kowa yana target ɗin aiki, abin ga aiki, ya samu aikin gwamnati.
Na'am.
To kuma sani ne a duniya gaba ɗaya, ƙasashen da sun ka ci gaba, za ka ga sun ci gaba ne ba da aikin gwamnati ba.
Sosan gaske.
Sun ci gaba ne a kan kasuwanci.
Sosai.
Za ka ga mutanen da yanzu da a ɗauke ka aiki da kai ka ɗauka, wanda ka hiso.
Gwanda mutum ya ɗauka.
So kaga za ka ga gwandan mutum ya zan cewa shi ya ɗauki mutane aiki. So ina ba mutane shawara ne haka, usually sai in ce mutum ya gane cewa ƙara ya zan cewa kai ka samar da aikin yi bisa kai an ka samar ma. So kuma akwai wani misali ma da nake son bai, akwai wani abun ga dokta ɗinmu wanda ya daɗe kusan shi a kama abun ga ɗinmu dai a fannin da muke. Kusan ya yi shekara fiye da 30 yana karantawa. So da ƙarshe kuma sai ya gane cewa dai mahita ta inda kana son ka samu kuɗi kuma ka taimaka ma wani, to ka koma ka yi kasuwanci.
Ya Allah.
Shi zai baka abubuwan da haka buƙata nan take, kuma ka taimaka ma society da kaka so.
Sosan gaske.
So da za a ce samarinmu su gane wanga, ba ko da ka yi ilimi ko ba ka yi ilimi ba, da to ka gane cewa shiga business din, ka shiga kasuwanci ko wata sana'a ko noma, to da zai taimaka kai ko ma kana aikin.
Na'am, wannan maganar da kuka yi yasa na tuno da wani mutum na san shi, ya karanci lauya kuma yana da mustawa mai kyau, ya samu takardun ya ajiye, koma kasuwanci. Dakta, yanzu shi yake ƙarfafa al'umma.
Kaji ko?
Zai ɗauki nauyin sama ga mutum 100 shi kaɗai. Ya ba mutane aikin yi sun fi a ƙirga.
So ka gani.
Kuma bayan fa ya yi karatun ne an ba shi wannan certificate, ya ajiye, koma kasuwanci.
Certificate ɗin. So ni wanga abun ko da ina tunani ne akan waɗanga abubuwan, saboda yanzu kusan a Najeriya ɗauka aiki zai yi wuya. Saboda rate ɗin da mutane ka ƙara karatu. So gwamnati sai ka ga ba ta da guraben da za ta samu mutane aiki kai tsaye. So amma kuma idan ka yi digiri ka ƙare, to za ka zauna ne?
Ba za Bai zauna.
Ba zai yiwu ba. So dole zan cewa ka yi yunkura ka ga shin miza kai.
Wanda digiri har mata suna karanta shi sun wuce.
So kaga in misali ɓangaren lahiya ka karanta, sai ka buɗe abin ga ɗinka.
Wani ko chemist kai
kana servicing ɗin mutane. In kana servicing ɗin mutane, to yanzu zaka ga cewa duk tunaninka da ilimin da ka samo, na farko zaka amfana da mutane, kuma kai zaka ɗan samu wani abu da zaka gudanar da rayuwarka.
Kuma wannan addu'an al'umman ma.
So ni abin da na gani kenan. So zaman banza yana iya kasancewa ga wanda bai ilimi ba, kuma yana kasancewa a wanda ma ya ilimi. An shi yasa aka cewa kowace ƙasa ana counting ɗin rate of unemployment. To wannan unemployment wani bi ana rating ɗin ƙasa da shi. Saboda zarar ƙasa ba ta samu wa matasa da aikin yi, to za ka ga ƙasar da ƙarshe cikin rikici za ta koma. Saboda mutane ne sun yi ilimi, sun san abin da suka yi, kuma sun ƙare, kuma baka samu masu da aikin yi ba.
Dole su yi ta ƙirƙiro fitintunu.
Dole su yi ta ƙirƙiro wasu abubuwa.
Sosan gaske.
So shi yasa wani bi aka encouraging ɗin gwamnati cewa anytime ta samar da aikin yi, saboda in ta samar da aikin yi zai rage waɗannan abubuwa. A yi using da arzikin da Allah ya ba ƙasa, sai za an ɗauki matasa ya zan sun ɗan samu aikin da za su yi, sai ya zan cewa waɗannan rashin aikin yi an ɗan yayi ƙasa sosai. Wanda kuma wannan level ɗin aka buƙata.
To, masha Allah. To masha Allah, Dokta, muna godiya sosai.
To insha Allahu gashi lokaci, ban san malam za ku yi ban kwana da masu kallon mu insha Allah.
To, alhamdulillah, muna wa wannan gidan talabijin godiya da irin ɗawainiyar da suke yi na samun ma al'umma mafita. Allah ya saka masu da alheri. Kuma masu kallon mu, Allah shi ba ku ɗauka abubuwan da muka ɗan faɗi, matasa ma'ana da waɗanda ma ba matasa ba. Allah shi saka ma kowa da alheri.
Muna godiya sosai, Dr. Yakubu. Ban san me za ku ce mu masu kallon mu.
Ina godiya da samu na da hunka yawan ga lokaci da kuma damar da hunka bani.
Na'am, muna To insha Allah.
Allah ya yarda.
Muna godiya sosai a madadi na Mustapha Garba da kuma manyan bakinmu a cikin wannan shiri, Malam Ibrahim Mai Haja da kuma Dr. Yakubu Musa. Muna godiya, Allah ta'ala ya sa kuma wani lokaci mu samu daman haɗuwa da ku domin amfanar da al'umma gabaki ɗaya. Masu kallonmu, na muka kawo ƙarshen wannan shiri, da fatan an amfana da abin da aka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.